Assalamu alaikum wa rahmatullah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ƙungiyar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, suka riga suka tura wakilai zuwa Nijar don a zauna a sasanta da sojojin Nijar akan wannan juyin mulki da sojojin Nijar suka yi, wanda aka tura Sarkin Musulmi na Najeriya Alhaji Sultan Dr. Abubakar Sa'ad na uku da tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon sojan Najeriya Alhaji General Abdulsalam Abubakar, wanda aka tura su lallai a je a zauna a yi wannan sulhu. Sun je an zauna, sun je maganar sulhu, ƙarshe dai an wulaƙanta su sun dawo. A yacca labari daga majiya mai ƙarfi yake zuwan mana, shugaban ƙasar Nijar na soja mai ci yanzu ya wulaƙanta su, inda ya ƙi ya fito ya saurare su, sannan an ƙi a ba su dama su ga shi hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Sai wakilai aka turo masa, wasu wakilai aka turo musu, suka zauna suka yi magana da shi. A ƙarshe dai sun dawo ba a cimma matsaya ba, babu wani takamaiman result, kyakkyawan sakamako da aka yi tunanin za a samu daga wajensu. Wannan ya sa ana masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum sun tabbatar da cewa yana da wahala fa ba a shiga wannan yaƙi da Nijar ba. Lallai idan ba wani tsanani ba, ba ikon Allah ba, Allah ya ƙara kawo wata manufa ba, lallai dole fa yaƙin nan sai an yi shi. Amma in Allah ya yarda, yanzu za mu haɗa ku da waɗannan masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum a ji cikakken bayani da suke ke bakinsu da dalilin da ya sa suka tabbatar da cewa yaƙin nan fa lallai za a yi shi. Kusan ma ana abin da yake faruwa yanzu, kowa yana shirin ko ta kwana ne. Su ƙasar Nijar, idan ba a manta ba, mun kawo muku yacca ƙasashen Mali da Burkina Faso already suka riga suka tura sojojinsu da gudunmawarsu ƙasar Nijar. Kuma yanzu ana tunanin cewa ƙarshen Rasha ita ma da gudunmawarta za ta kawo, kuma akwai wasu sojojin Wagner wanda ƙungiyar Rasha ta ware na musamman, wanda ta ana tunanin ƙungiyar Rasha za ta, ana tunanin ko ba su shiga ƙungiyar Rasha ba, suna ƙungiyar, ko ba su shiga ƙasar Nijar ba, suna kan hanya. Sannan kuma ragowar ƙasashen ECOWAS ɗin su ma suna nan, sojojinsu a shirye yake. A Najeriya dai shugaba Bola Tinubu ya nemi 'yan majalisa su ba shi dama da lalle a fara tura sojoji, 'yan majalisa sun ƙi. Wannan shine yanzu tsaikon da aka samu. Amma in Allah ya yarda, yanzu ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV, ku saurare mu, mu ji yacca manyan mutane masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum da suke bibiya abin cikin ilimi suka yi fashin baƙi akan lalle yacce yaƙin nan zai iya kasancewa. A yi sauraro lafiya.
Da tashin hankali, ƙarshen alewa ƙasa, ƙarshen rikici dai a zo kan tebur a tattauna da mutane. Wannan shine duniya ta gada don a wanzar da zaman lafiya. Wannan tawaga wanda kamar yadda ka ce ƙarƙashin Janar Abdulsalam Abubakar, tsohon shugaban ƙasa, da mai martaba Sultan na Sokoto Alhaji Sa'ad Abubakar, wato sun tafi birnin Niamey a jiya. Kuma a lokaci guda ya tura ambasada Baba Gana Kingibe ya je Libya da Algeria domin a tattauna a samu mafita game da al'amarin Nijar ɗin nan. To, abin takaici, Janar Abdulsalam da shi mai martaba Sultan na Sokoto sun sauka Niamey a jiya. Aka tarbe su, aka kai su masauki, aka kai su inda za su gana da shi General Abdulrahman Tchiani, sabon shugaban riƙon ƙwarya na sojoji na Nijar ɗin. To, abin takaici, ba su samu gana da shi ba, sai aka turo wakilan sojoji su zauna su gana da shi Janar Abdulsalam Abubakar. To kaga wannan alamomi da yake nuna cewa su kansu sojojin na Nijar ƙarƙashin Tchiani a Abdulrahman, wato sun ɗauki wani matsayi wanda ake ganin kamar na tashin hankali ne. Saboda babu yanda za a yi Shugaban ECOWAS ya turo jakadu daga ƙasarsa, kuma ciki har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugaban mabiya addinin Musulunci na Najeriya, su zo su gana da shi a tattauna a nemo mafita wannan rikicin da ake ciki. Ya ƙi ganin su, ya tura wakilai. Ina ga wannan ƙasƙanci ne, wannan kuma abu ne da bai dace ba ko misƙal zarratin. Bugu da ƙari, banda shi Abdurrahman Tchiani bai gansu ba, kuma ba su samu ganin tsohon shugaba Bazoum Muhammad ba. Shi ma wannan ba daidai ba ne. Ya kyautu yadda aka tsaro za su ga shugaban gwamnati, za su ga shi hamɓararren shugaba Bazoum Muhammad. Amma duk da haka ba a ba su dama sun yi waɗannan ababe guda biyu. Sai suka gana da wasu wakilai na gwamnatin, suka tashi suka tafi. Ƙarfe 1 dare suka bar Niamey suka dawo Najeriya. To kaga wannan abin takaici ne, saboda wato kullum sulhu da zaman lafiya ya fi zama sarki ba ɗan sarki ba. Muddin aka ce babu zaman lafiya, kowa ya ja tunga. Tunda kaga shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ya sauko daga tungar da ya tsaya kwanakin baya kan cewa matakai kaza kaza kaza, daga ƙarshe kuma ya ce a yaƙe su. Ya sako, ya huce, ya sako, ya san cewa tattauna ita ce mafita, ya tura wakilansa. Ya kyauta ce gwamnatin Nijar ƙarƙashin Tchiani Abdurrahman ɗin nan sun zauna da su, a ji me suke taba da shi, wani sharaɗi, kana in sun faɗi abin da suke taba da shi sako daga wajen Bola Ahmed Tinubu, kana sai su ce i mun yadda ko a'a ba mu yadda ba. Amma bai ba su dama ba ma sun gan shi, bai ba su dama ba sun ga tsararren shugaba Bazoum Muhammad. Wannan kuskure ne daga ɓangaren gwamnatin Nijar ta riƙon ƙwarya. Kuma shi Bola Ahmed Tinubu yanzu ya samu wato sahu na gaba na mutum mai son zaman lafiya a duniya.
To Sardauna, dai wannan bisa dukkan alamu sun nuna cewa har yanzu dai akwai sauran rina aka baki nan za a iya cewa. Kila ba mamaki wannan tawagar da ita ƙungiyar ECOWAS ta tura Nijar, wato haƙa bata cimma ruwa ba. Domin kuwa da a ce ta haƙa ta cimma ruwa din, ya kamata a ce wannan tawaga ta samu gana da duk waɗanda aka tsara je ta gani. Sannan su samu rahoto na musamman a jin menene wato matsaya, sannan kuma menene wani nasarori aka samu kama a ce su dawo su bayar da rahoton su. To amma tunda har ba su samu sun gana da shi wato shugaban rikon kwarya na sojin rikon kwarya din a yanzu na jamhuriyar Nijar din ba, da kuma shi hambararren shugaban kasan ba, to za a iya cewa kamar wato aikin da suka je suka yi bai kammalu ba kenan ta wani ɓangare. Kuma wannan ya biyo bayan mun san cewa a kwanakin baya shi shugaban ƙasar Chadi wato Idris Deby shi ya je duk ya samu ganawa da wayannan bangarori, amma su kuma suka je daga baya sai hakan ta cimma tura. Saboda haka me wannan ziyara da kuma ƙoƙarin da ita ƙungiyar ECOWAS take a kai don aka ce an samu mafita take nunawa?
Malam Aminu, wannan abin da ya faru abin takaici ne, abin kaiya ne, abin Allah wadai ne, kuma muna tur da haka. Musamman idan ka duba Najeriya ka duba Nijar, wasu ƙasashe ne biyu da kusan al'adarsu ɗaya take, wasu ƙasashe ne biyu wanda suke da muhimmancin a girmama juna, wasu ƙasashe ne wanda hatta wani mawaƙi ya taɓa faɗi Najeriya da Nijar da ɗaya suke. Babu abin da yake saurin sa ka yi nadama da ya wuce san rai. So shugabannin da suka hambarar da gwamnatin Bazoum tabbas sun zo da son rai. To zuwa da son ran da suka zo sai ya zamanto ya harzuka mutane. Hujjar da ya sa ya harzuka mutane, shi dai tsohon shugaban ƙasa Bazoum, sanda ya zo shugaban ƙasa mutanen Nijar ba sa son shi. Saboda dalili sun ɗauka an kawo irin ɗan ma'abba ne, ɗan anshin shatan tsohon shugaba Muhammadu Yusuf ne. Amma mutumin nan da ya zo a cikin wata 3 zuwa 4 na farko, kowane ɗan Nijar sai da ya gamsu wannan shugaba ne, wannan shugaba zai kwatanta adalci, wannan shugaba ne na mutane, wannan shugaba ya san ciwon kansa. Daga lokacin da ya hau zuwa yanzu, ina son ka san da cewar a ƙasar Nijar tattalin arzikinsu ya hau da wajen kashi 11.1 a shekaru biyun da ya hau. Har masu fashin bakin tattalin arziki na duniya suke faɗin cewar nan da shekara 2024 zai iya tura Nijar ta kai wajen tattalin arzikinta ya kai wajen kashi 12.3, wadda idan haka ya samu a duniyar Afirka ko ƙasashe masu tasowa, an daɗe ba a samu wata ƙasa wanda ta samu ci gaba na tattalin arziki a ɗan takaitaccen lokaci irin Nijar ba. Wannan kenan. Lokacin da shugaba Bazoum, tsohon shugaban ƙasa, ya zo, shine mutumin da A lokaci guda ya dinga ziyarar duk inda ake ta rikice-rikice na tsaro.
Don tunda muna so mu gane cewa ya batun wannan ziyarar ta kai, sannan kuma za ta iya haifarwa, amma ana ka kai nazarin da kai kana ganin cewa me hakan yake nunawa?
Hakan yana nuna cewar abin da kowa ke guda, wato shiga yaƙi, to za a kai ga shiga yaƙi tsakanin wannan ƙasar Nijar ɗin da shauran ƙasashen ECOWAS. Amma haka zai faru ne domin shi sabon shugaba Abdulrahman Tiani an mai yaudara. Akwai mutanen da suka yaudare shi irin ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Gini. Wayannan ƙasashe ne wanda idan ka haɗa dukkansu yawansu da ita Nijar ɗin ba su fi mutum miliyan 100 ba. Sannan shauran ƙasashe 12 ko 13 da suke bayan ECOWAS, idan ka haɗa yawan al'ummansu ya ninka wayannan ƙasar kamar sau uku. Sannan idan ka duba yawan kayan yaƙin da yake akwai, idan za su turmushe Nijar za su iya turmushe su. Su da sun so su yi amfani da wata dama na gayyato sojojin haya na ƙasar Rasha Wagner domin su zo kamar yadda suka yi wa Mali. Amma hujjojin da Mali suka yi juyin mulki, akwai hujjoji masu yawa da za ka iya gamsuwa cewar wannan hujjojin hujjoji ne da za ka riƙe hannu biyu. Amma abinda duk za ka iya zargin demokradiyya da ita don wani bai yi ba, to wannan hambararren shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum yayi hanyoyi, yayi ba da tsaro, ya ƙara inganta tattalin arziki, ya ƙara faɗaɗa harkan ilimi da makamantansu. To ya ilaila alamina a ce mutane kamar su General Abdulsalam Abubakar da mai alfarma sarkin musulmin Najeriya a ce sun je su ga wannan mutumin, sannan a waye gari sun ƙi su gan shi, sannan kuma sun ma hana su ga shi wanda aka hambarar. To ina tabbatar maka da cewar abin da ba ma so shine a samu rashin fahimtar juna a cikin al'umman Najeriya da na Nijar, domin mutanen da suke ganin laifi sun fi ganin kamar Najeriya ta fi laifi fiye da kowa. Amma saboda duk Najeriyar akwai wani bambanci na al'umma, su ne bambancin al'umman arewacin ƙasar nan na Najeriya sun fi alaka da kuma yarurrukan da suke yi irin na ƙasar Nijar. Shi yasa ma shi shugaban ƙasar Najeriya dan kaifin hankali ya ɗauko wa'annan wakilan wanda ya san wa'ancan mutanen suna da kima a idonsu, idan suka ta yi za a saurare su. To kawai sai gashi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Haka ya nuna cewa an samu cikas kuma ba a samu biyan buƙata na abin da ake ƙoƙari ba. Wannan yaƙin da ake tsoro kada ya afku, idan ba a yi hankali ba da ƙarshe zai afku.
Gama kana ganin za a yi tunanin cewa kila ba mamaki babban abin da ya sa ita jamhuriyar Nijar ta ɗauki wannan mataki ko bai rasa nasaba da irin furucin da shi shugaban Najeriya ƙarƙashin wato wannan jagorancin wannan ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS nan da ya yi na nuna cewa ga matakai da za a ɗauka ɗaya bayan ɗaya muddin idan ƙasar Nijar ba ta yi biyayya da wannan ba tun daga farko har zuwa ƙarshe ga abin da za a ɗauka. Sannan kuma duk a wannan lokacin taron da shugabannin tsaro wato masu ruwa da tsaro na wannan ƙasashen na Afirka ta Yamma ɗin nan suka yi a Abuja, su ma sun ce lallai kam wato matakin soji shine kusan mataki na ƙarshe da za a ɗauka akan ita jamhuriyar Nijar. Kuma wannan ya sa wasu ƙasashe kuma da ke makwabtaka da ita Nijar ɗin sun fito sun nuna cewa suna goyon bayanta, wato matakin da Najeriya take so ta ɗauka su ma da gaske za su iya shiga wannan faɗan dandai a Gabza. Ko irin wayannan furcin kana ganin za a iya cewa su ne musabbabin abin da ya hasala shi shugaban ƙasar Nijar wato ya ɗauki wannan mataki ke ganin cewa kamar ya shirya yaƙin kenan koko?
Kasan idan makaho ya taka dutse to yana iya cewa ai wasan jefa. Ƙoƙarin da waɗannan mutane suka yi, wato ƙasashe guda uku, na cewa za su goya masa baya. Sannan kuma har zuwa yanzu ba mu san me shirya da 'yan a kundin balan Wagner ba. Duk da yake kar a manta akwai barike wanda ba sananne ba ne a Nijar na Amurka, wanda ya nuna cewa, amma har yanzu Amurka yadda aka santa da kurɗa-kurɗa ba ta nuna matsayinta a bayyana ba. Kuma dama ita kullum kamar hawainiya take. So ganin abin da ya faru, goyon bayan wa'ancan shugabanni da kuma rashin sani ta hakikanin abin da ya tattauna da Muhammad Debi, to har yanzu kaga bai ba mu kiblan inda wannan mata yake fuskanta ba. Sai dai ga dukkan alamu abin da yawa wa'anda gwamnatin Najeriya ta tura ya nuna cewa lalle ya taka dutse kuma a tsaye yake, yana yayi tsayin daka akan abin da ya imani a kansa. La'alla waɗanda suka san diplomasiya su ce masa ya tirje domin ya nema ma kansa da abokanan juyin mulkinsa mafita. Domin idan ya tirje abu ya lalace, ita Afirka ta duba abin da za ta samu ko kuma abin da za ta rasa in an yaƙi, la'alla a ce to an ba shi wata 8 ko wata 9 ko kuma shekara guda ya maido da ƙasan cikin turbar demokradiyya.
Wakilla a ga cewa faduwan ba za ta gaza riba ba, sai a ce to gaskiya ga yadda za a yi. Sannan kuma ya fahimci cewa bai kamata ya ba da kai bori ya hau ba nan take. Sannan kuma na uku, asalin shi delegation da shi sarkin shugaba Tinubu ya tura, da ya kamata ya hada da Sarkin Katsina, domin ita wannan yankin Maradi gaba ɗaya tana ƙarƙashin Katsina ne a da. In fact, daular Katsina ma ana ce mata daular Maradi, ba taɓa zama ƙarƙashin daular Sokoto ba. Ma'ana tana zaune ƙarƙashin daular Maradi. Da a ce duk da an hada da sultan, to kuma a hada da Sarkin Katsina, wanda idan ya je asalin su dama haka suke, suna ƙarƙashin wannan daula ne. To amma abin da nake ƙoƙarin ce a yanzu shine an dai je kuma abubuwa ba su gudana ba. Wato kenan yanzu abin da muke gudu shi ke dab da aukuwa. Yanzu jaridun Najeriya da dacen suke cewa mafi yawansu kuma suna kudancin Najeriya ne, wanda dacen suka yi wa bakinsu takunkumi, suna ganin a matsayin waɗansunsu na masoya Afirka, kada Afirka ita da kanta ta kama da wuta, suke baina baina. To yanzu za su samu daman yin tofin alatsi ne, su yi amfani da dukkan ƙarfinsu su nuna yaƙi shine kaɗai abin da zai warware matsalar Nijar. Jaridun Arewa kuma waɗanda da can suke cewa a'a, da mu da Nijar ai abu guda ne, da Arewa da Nijar abu guda ne. To su ma yanzu wannan walakanci da shi shugaban Nijar na yanzu, wato shi Abdulrahman ya, to shi ma zai ƙara tunzura su su zamanto sun yi kusan baki ɗaya da jaridun kudu. Sannan kuma dama ana cewa in kana so ka dubi ra'ayin ƙasa, mafi yawa ka dubi gidajen jaridunta. To kenan yanzu jaridun Najeriya an yi wasa za su ƙarfafa wa Bola Tinubu, za su ba shi ƙarfin gwiwa, za su ƙarfafa masa gwiwa na cewa ya matsa ya tunkuɗa ECOWAS, wato wajen yaƙi da waɗannan mutane. To kuma in an kuma daɗe ana yaƙin nan, yaƙin nan tabbas da an fara shi ba zai zama kamar wanda aka ɗan gwabza tsakanin Najeriya da waɗansu da suke kama da 'yan tawaye ko kuma 'yan gwamnati na Chadi ba a wancan shekaru, wato zamanin Shagari. To yaƙin zai daɗe ne. Wagner na iya shigowa, Amerika kuma da bata da alƙibla tana iya shigowa, sannan kuma Faransa ita ma tana iya shigowa. To kaga yanzu zai zama ana yaƙi a Russia, Libya babu cikakkiyar gwamnati, sannan kuma a nan a Afirka ta Yamma kuma ana yaƙi. Amma me zai zama wannan, wani irin sakamako zai ba da? Sakamako shine zai ƙara talauci, zai kuma ƙara hankaɗa waɗansu abubuwa baƙi da za su bayyana a Najeriya. Me yasa na faɗi haka? Idan aka fara yaƙin nan, jihohi makwabta Nijar su ne za su fuskanci matsala, su kuma dukkansu suna cikin arewacin Najeriya ne. Yanzu ana buƙatar la'alla wani ɗan jarida ɗaya ko biyu su ce a'a, to Tinubu a cikin dabara da hikima yana so ya wargaza arewa gaba ɗayanta. To kaga nan yana iya haifar da cece kuce, wanda shi ma la'alla in an matsa abin da ya faru a Nijar ya iya tunkaran irin wannan wajen, domin saboda abin ya koma kabilanci da sauransu.
To Allah ya sauka. Ina ganin kan mu ci gaba da wasu wato kabilan da ake tunanin abin zai zama, bari mu je ga shi Mahmud. Mahmud, kana ganin cewa a wannan daidai da ake cikin wannan yanayi, na ga da yawa wasu masu faɗa sun fara ba da shawarwarin cewa kada a ɗauki matakin soja a kan jamhuriyar Nijar.
To jama'a, an ji yacca masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum suka riga suka ɓarje gumi, suka yi analysis akan abin da ka iya zuwa ya dawo game da wannan yaƙi da zai iya faruwa tsakanin sojojin Nijar da Najeriya da gudunmawar ƙungiyar ƙasashen Afirka, wato ECOWAS gaba ɗaya, inda mun ji yacce suka tabbatar da cewa fa yaƙin nan in dai ba wani tsananin ikon Allah ba fa yaƙin nan fa sai an yi shi. Duba da yacca wa'anda aka tura sulhu su yi sulhu da su Nijar ɗin, sojojin ne shugaban ƙasar Nijar ɗin ya ƙi ma ya ba da dama a zauna a tattauna da shi. To wannan ya ce da wannan suke ganin hasashen cewa fa abin da zai je ka dawo nan gaba in ba ikon Allah ba matakin soji. Fatan mu dai a nan Allah Ubangiji ya sa kada ta kai ga haka. Allah ya kawo hanyar da za a zauna a sasanta cikin ruwan sanyi ba tare da tashin hankali ba. Domin kamar yacce su kansu masu fashin baƙin da akan al'amuran yau da kullum nan suka faɗa, gaskiya idan ta kai ga matakin soji, mu nan arewa za mu cutu, sannan mutanenmu na Nijar za su cutu. Dan abin ba zai ƙare ma a iya sojoji kawai ba gaskiya.
Sai ya ta shafi fararen hula da yawa, in ba ruwana da yawa abin zai shafe su. Kamar yadda suke faɗa, za a shiga hali na yunwa da fatara da talauci, kuma za a samu haka a Najeriya, za a samu a Nijar. A Najeriya nan, musamman nan arewacin Najeriya wa'anda mu muke maƙwabtaka da Nijar, kusan za a iya cewa da arewacin Najeriya da Nijar duk ɗaya ake. Akwai ma'amala, akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin arewacin Najeriya da Nijar, kamar yacce su ma suka faɗa. Idan aka duba jihar Katsina, Sarkin Katsina gaba ɗaya, daular nan ta ɓangaren Sarkin Katsina haɗe take da Nijar cikin Maraɗi gaba ɗaya, kamar yacce suka faɗa. Kun ga akwai dangantaka mai ƙarfi. Sai jama'a mu ta addu'a, Allah ya kawo mafita, Allah ya kawo hanyar da za a sasanta a kashe wannan rigimar cikin sauƙi ba tare da ta kai ga yaƙin soja ba. Amma a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa akan al'amuran yau da kullum ɗin nan. Sannan insha Allah za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.